Ita siyasar jihar Kano da kake ganin ta, wato wata siyasa ce wadda ta sha bamban da siyasar da ake yi a arewacin Najeriya, kai ba ma arewacin Najeriya ba, har wato Najeriya gaba ɗaya yadda ake murza siyasa a Kano ya sha bamban. Shi yasa kake ganin wato irin salon yadda suke tafiyar da ita, wato babu wata jiha wadda take yin irin haka. Wato abin da ke faruwa yanzu, kaga wato camps ne guda biyu masu ƙarfi, ka gane, wato ɓangarori ne masu ƙarfi. Da ɓangaren wannan su APC ɗin na Ganduje da kake gani yana da ƙarfi sosai, sannan kuma su ga su Kwankwaso, wanda ko da su Kwankwaso ba su da gwamnati, wato suna da ƙarfi su ma, ka gane. So ana tunanin kaman wato wata kissa ce da kinaya ta siyasa ya yi da ya tura Abba ya koma APC, saboda idan ya koma APC, automatically idan Abba ya koma APC a matsayin shi na gwamnan jihar Kano, zai zama shine party, shine leader, wato shine party leader, saboda zaka ga duk gwamna da ke ci shine party leader, shugaban kasa kuma duk da cewa akwai shugaban jam'iyya, zaka ga shine kuma party leader. So idan ya koma party leader, kaga rankatakaf sun yi ma Ganduje ritaya kenan, ka gane, a siyasa. Saboda kaga Ganduje duk irin ƙarfin da yake da shi a APC, zai zama cewa shi ma ya zama answerable, wato yana ansa kiɗa, yana ansa kira na shi Abba, Gwamna Abba Kabir Yusuf. Wato idan aka samu wannan, wato an ji ma Rabi'u Musa Kwankwaso ciwo sosai, wanda ba ƙaramin namijin duniya bane zai iya tashi a siyasa a irin bugun da aka yi mai, saboda kawai idan ya ɓata gwamna ya koma can wurin, kaga an bar shi a tutar babu kenan. Saboda ka san mutane yanzu siyasar da ake ba siyasa bace ta ideology, ta aƙida, siyasa ce ta mi zan samu, kuma abin da za a samu yana nan tare da gwamnati. Abin da nake ƙoƙari in gwada a nan wurin shine, idan gwamnan ya koma, mafi yawancin mutanen da suke tare da NNPP, da suke tare da Kwankwaso a yanzu, za su koma su bi Abba gida gida. So kaga cewa Kwankwaso zai zama kaman wato baya da makama sosai. Gashi can yana faɗa da Ganduje, nan kuma gashi ya zo yana faɗa da shi wannan yaro nashi a siyasa misali, ka gane. So zaka ga cewa tashin Kwankwaso yana da wahala, da yake dai mutum ne shi wato wanda yake da zuciya mai ƙarfi. In ka lura da yadda yake tafiya da al'amuran shi, yana da dagewa, yana da zuciya mai ƙarfi. Sannan kuma akwai mutane wanda na sani a cikin yadda nake ganin tafiyarsu tana tafiya, akwai mutanen da ko da kuɗi, in maka na Rarara, ko da kuɗi ko free, ka gane, za su iya bin Rabi'u Musa Kwankwaso saboda irin dashen da ya yi. Kuma idan muka duba ma ta wani ƙaulin, ka gane ko, za ka ga cewa wato faɗuwar Kwankwaso a siyasa, ya zama na cewa ya zama irrelevant, ya zama bai da amfani, wato yana da akwai wahala gaskiya idan aka duba ta wani ƙaulin. Saboda za ka duba cewa tun da aka yi jihar Kano, ko Audu Bako da zaka ji Kanawa suna yabawa sosai, zaka ji Kanawa suna yabawa da mulkin Audu Bako. So ko Audu Bako bai taimaki mutane ba directly, 'ya'yan talakawa, ka gane, especially ta hanyar karatu, ka gane, kamar shi wa Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda kwanan nan, ina jin wancan satin ne suka yi magana kan issue ɗin wayannan yara, 'ya'yan talakawa da ya ɗauka, sun kusa kai mutum masu PhD waɗanda suka yi digirin digirgir, digiri na uku, waɗanda su Kwankwason suka ɗauka suka kai su ƙasashen waje suka. Ina ganin kamar an samu ko mutum 3,000 ne, wani something uku ne, kamar mutum 3,000 ne, waɗanda kaga wato ba ƙaramin investment ba ne. Idan ka taho cikin malaman jami'o'i, malaman polytechnics, malamai na Federal Colleges of Education, sannan idan ka tafi likitoci waɗannan wanda aka tura suka je suka yi aikin likita suka dawo, yanzu suna ta taimakon al'umma. So shi yasa zaka ga wato kafin Kwankwaso ya dakushi, ka gane, a cikin siyasar jihar Kano, wato za a ɗauki lokaci saboda waɗannan da shan da ya yi. Shi yasa, ka gane ko, Awwal, kullum muke faɗin cewa su waɗanda suka samu dama kamar gwamnoni, ba wai na jihar Kano ba kawai, duka waɗannan gwamnonin ya kamata su yi investment a education, wato su yi investment a ilimi, saboda wannan ilimin idan suka investin kan shi, 'ya'yan talakawa da dama za su samu dama. Wanda ma bai taɓa barin garinsu ba zai fita ya tafi wata ƙasa ya je ya karatu, kuma idan ya dawo zai zo ya tsaya tsayin daka ya taimaki al'umma. Wanda idan aka ɗora mutane bisa irin wannan turbar, zaka ga mutanen za su ci abinci, ka gane, mutanen da rayuwarsu za ta gyaru dalilin duka mutum ɗaya wanda aka ɗauka aka kai irin wannan abun, wato tana da yawa. So a nan wurin irin waɗannan abubuwan alherin da shi Kwankwaso ya yi, ka gane, so shi ne zai hana shi ya kai ƙasa, saboda kada wato kada giwa ba ƙaramin aiki ba ne, yana da ƙarfi sosai gaskiya.